Gudanar a cikin kamfanin daga farko zuwa ƙarshe, amma cikin salo na labarai. Musulunci take kira, sashin Hausa na gidan rediyon Hisba ke magana, wadda ke gabatar da shirye-shiryen ta kan mita 94, 96 da kuma 99. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da raka, barkamu da arziki sake sauraro daidai wannan lokaci. A ranar 13 ga watan 6 na shekara da 1444, wadda ya daidai da 6 ga watan 1 na shekara da 2023, aka buɗe camp ɗin Hisba wadda aka gudanar a cikin jihar Gombe a cikin makarantar Government Day Comprehensive Secondary School. Wannan kamfin Hisba ya samu halartar yan Hisba guda 1,800 daga sassa daban-daban na cikin jihar Gombe. Ana kuma gudanar da wannan kamfin ne a shekara-shekara dab da lokacin Ramadana domin ba da horo na musamman ga Hisba. Makasudin wannan taro shine domin ƙara shajja ma'aikatan Hisba akan aikinsu tare da ba su horo na musamman domin sanin tsagwarorin tsarin tsantsan aikin da za su gudanar da Hisba ba tare da samun matsala ba a cikin tsare-tsare. A nashi jawabin, Madugu uban tafiya, kwamanda na Hisba na jihar Gombe, Malam Sheikh Alhaji Rabiu Harun, ya yi godiya na musamman ga Da'awa a Relief Organization tare da magudananta bisa gudunmawa suka ba su da kuma cikakken goyon baya wajen gudanar da wannan taro. An kira matasa su kasance masu amfani da lokacinsu na samartaka wajen gudanar da aikin addinin Musulunci. Wannan kira ya fito daga bakin Malam Yahaya Mamad Kashere, Hisba in bracket. Ya kuma bayyana haka ne a jawabinsa yayin kulle kamfanin Hisba da ya gudana a Gombe. Malam Yahaya ya ƙara da bayyana matasa muhimmancin da suke da shi a cikin addinin Musulunci da kuma damar da suke da shi wajen karatun addini da ma na zamani baki ɗaya. An ba da lambar yabo da kuma girmamawa ga Mrs. Basilin. Wannan lambar yabo ya biyo bayan janye wani ƙudiri da Mrs. Basilin ta sha na alwashi da ta sanya na cewar babu mai shafa ta sai ya yi wanka da ruwan sanyi da sanyin safiya. Ba da lambar yabo ya biyo bayan janye wannan alwashi da ta. Sai dai ta bayyana wa manema labarai, wakilinmu Ibrahim Labaran, yayin ganawa da ita, ta ce ta sanya wannan ƙa'idodi ne bisa yadda wasu suke karya ƙa'idar shafa ta hanyar yin kwaskwarima. Sai dai dakarun Hisba sun bayyana cewa wannan ƙa'idar nata bai sha musu gaba ba. A rahotonmu na cikin kuma an bayyana cewar Sarkin Fawa bai samu ziyarar kicin ba har aka gama wannan kan. A ci gaba da gudanar da zaɓuɓɓuka da ake ta yi, Laftanar Kanar Yadiya ya buƙaci a samu masa mataimaki na musamman. A cikin waɗanda suka fito neman takarar akwai shi Laftanar Kanar Yadiya da kuma Sajan Rama, sai dai tsohon jami'in tsaro Zogale shi lashe zaɓen. Ƙarshen labaru kenan. Domin sake sauraron labarai kuna iya tuntuɓar mu akan hisba.mora.shajja'a.istiqama.com ko kuma tuntuɓe mu ta lambar mu na WhatsApp 080000000 ko kuma sashen mu na yanar gizo www.kalimatushahada.azumi.kaza qiyamul-layli.com. Assalamu alaikum.